الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallon mu da saurare a duk inda kuke a faɗin duniya, muna sallama addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun ƙara yi wa Allah godiya, muna neman ƙari daga baiwar Allah da fadalan shi da kyautan shi bisa alƙawarin shi, wala in shakartum la azidannakum. Allah mun gode, Allah mun gode. Hakika muna ta yi wa Allah godiya da yake sake ba mu dama a har yau dai ba mu gajiya ba. Duk lokacin da ɗan uwa ya mana kyauta, mu kuma za mu yi masa tukuici. Alhamdulillah, a gurguje akwai wata 'yar ishara da ko kuma wani ɗan faɗakarwa da zan fara kafin in shiga maudu'i, ko da ke shi ma cikin maudu'in ne. Na ga ɗan uwanmu mai ba mu kyauta yana kiran mutane da cewa wai yana faɗa musu cewa mutane sun fara cewa a daina sauraren shi, a daina sauraren shi, ana gaya mutane wa a daina sauraren shi. Aka kalla, gaskiya mu ba mu ce a daina sauraren ka ba. Hasali wallahi cikin masu sauraren ka mun fi yawa ma, mu yadda riƙa mu da kake wa kyauta mun fi yawa. Muna ɓata lokacin mu mu bi ka, kai ka san ma amsar da muke baka da ba ma bi, ai da ba zai yiwu haka ba. Kai ne ma baka bi, kake ƙoƙarin ɗauke wa mutane hankali daga cewa mu a daina bibiyar karatunmu, kar a damu in mun yi ce kaza, in wasu sun fito sun ce kaza, kar a damu. Wannan an sha ji a bakinka, amma mu a bakin ba ka taba ji mun ce a daina kallon ka ba. Hasali ma muna ta ƙara kiran mutane su yi ta kallon ka dan su riƙa fito da hukunce hukunce, dan ai ba zai taɓa yiwuwa ba ana ji daga ɓangare ɗaya ba a ji daga ɓangare ɗaya yanke hukunci. Ina kira ga mutanen mu, ku yi ta kallon Malam Asadi Sunna, ku yi ta kallon shi, ku yi ta kallon shi, kuna kallon me yake cewa. In ya so sai ku yanke hukunci daga ƙarshe. Ya faɗa ya taro manya-manyan littafai, wakala wakila wakala wakila, mu ko mun faɗa mun ce Allah ya ce annabi ya ce, kaga da ƙarshe sai a gano su waye ma abota kitabu was sunna. Muna roƙon ƴan uwanmu da Allah su yi ta kallon Malam Asadu Sunna. Gaskiya ba mu taɓa cewa kar a kalli malam ba. Sannan aka roƙa Allah, ina so in nabbahar da mu wani abu.
Gyara
In za a yi kira zuwa ga sunna, don Allah a kira zuwa ga sunna da Qur'ani da hadisi, a daina propaganda.
aure,
Yanzu da zaka ɗauko labarin Qurtubi, kana ta bayani, kana ta bayani, a cikin bayanin sai kana ta kwatanta, da an zo labarin annabi sai ka kwatanta kamar da kai ake, kana kwatanta kamar halinka ake kwatantawa.
in ba don haka ba bayan ya auro matarsa ba, kuma ba dalilinta.
Da an zo labarin kafiran Makka sai kana kwatanta kamar da mu ake. Haba aka kalla, ai ba a kiran zuwa ga sunna da propaganda, ai da nassi ake kira ba propaganda ba.
Tattaunawa amma
Kai ta kawo nassi kana cewa kaga kamar yanda muke ɗin nan, kaga kamar yanda muke ɗin nan, kaga kamar yanda suke ɗin nan, kaga kamar a aka kalla.
Na farko dai akwai zan tambaye ki ne ki bani amsa, tambaye ki.
Ina ganin duk lokacin da mutum a dama an ce menene a me aka ce, in ya so lalacewa sai bar duka kama tunguyi ko menene wani abu kama haka, ko a ce tururuwa in ta so lalacewa sai ta fara tashi.
Amma ni na fi son irin maganganun da suka zaɓe ni sosai. Zan da.
Ai akramakallahu, a dai daure a ci gaba da kira da aya da hadisi dan Allah. Duk wani labare labare a dakatar da shi tukunna, tunda ai kun ce kuna kira ne da kitabu sunna. Ni ba zan yi kirari ba cewa ina ta kawo hujjoji da kitabu sunna, mutane ne za su yanke hukunci. Amma ni ina ganin baikon abin ana kira zuwa ga kitabu sunna ma kuma ana mai da abin propaganda. Ina ganin ya kamata wannan abu a dakatar da shi. Sannan wani abu da na ga mai kama da tanakudi a cikin lamuranka, a kai da kanka kai inkarin wasu baitoci wanda ko da yake za mu zo kansu nan gaba, kake cewa wa man sabbana in lam yatum mata kafiran fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Ka kawo wannan baitocin da Shehu Tijjani kai inkarin su, kace ƙarya ne wannan kaza kaza kaza. Abun mamaki, cikin karatun nan naka sai ka ba da labarin wani mutum wai a nan Kaduna, Mai dan zafin kai wajen kafirta yan ɗariƙa, in ya zo wa'azi sai ta cewa kafirai kafirai. To daman ku annabi ya ce man qalli akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Ai ko sai gashi yanzu kowa ya san shi a Kaduna, har ka kwatanta wajen kaci ba za ka kama suna ba, kowa san shi a Kaduna, da ƙarshe sai koma ƙaryata hadisan annabi, wato ya mummunan ƙarshe. Sai ka nuna man qalli akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma, shi da ya zama mai yawan kafirta yan ɗariƙa, gashi kalman ta koma kan shi. To ai maganar Shehu Tijjani ta da ba ma buƙatar kuma mu gayyato maka wata hujja, sai dai mu ce to malam Allah sa a kare lafiya. Eh, Allah ya sa a kare lafiya. Tun da dai ga dan uwanka, kai da kanka faɗa aikin shi kafirta mutane, kafirta ɗariƙar Tijjaniya, kuma ka ce kalmar nan ta ba a biha a haduhu ma ɗin ta dawo kan shi har kwatance. To malam sauran kai wallahi ai taka tsantsan. Ni da abin da nake ji maka tsoro a shi daman kullun da na gaba ake gane zurfin ruwa. Da bakinka ka faɗa yawan zagin yan ɗariƙa ne mai da shi haka, da bakinka ka faɗa. To kuma kai ma gashi ka biyo hanya. A wannan akwai abin kuma daman shi ita gaskiya yanda take, wa iza arada Allahu nashra fadilatin duwiyat ataha laha lisan hasudi. Ko in Allah ya so bayyana wata falala da aka daɗe ana dan ana lallinkewa, ana ainihin jijjinke ta, ana ɓoɓɓoyewa, ba a so a gani, sai ce to sai Allah ya matse harshen wani mahasadi sai ya bayyana. Yanzu dai da wani ya ce wancan malamin da baka kama sunan shi ba saboda zagin yan ɗariƙa ne wannan mummunan ƙarshen, ba za a yarda ba, sai a ce ana zuga ɗariƙa. Amma gashi da bakin ka ka faɗa kana cewa in ya zo wa'azi yana ta cewa kafirai, ya ku kafiran Kano, ya ku kafiran Zaria, kuma gashi shi kuma ga ƙarshen shi. An karo kalla a kula, wallahi a kula, wannan ya ishe ka izna. Sai magana ta gaba, ka kawo maganan Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim. Ai duk wanda ya ce Shehu Ibrahim ba malami ba ne, tsakani da Allah ya so kanshi. Ai babban malami ne Shehu Ibrahim, babban malami ne. Lokacin da aka zo ana rigiman kabalu da sadalu, kamar yadda ka faɗa, ka ce ya rubuta littafi Raf'ul Malami, duk da ka ɗan yi kuskure cikin littafin Raf'ul Malami, ba fi man qabada wa rafa'a ba ne ba, a amman qabada wa rafa'a ne, ba fi man ba ne ba, amman ne. Raf'ul Malami amman qabada wa rafa'a, ko amman rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, sunan littafin. Kadiba a kalman da ka faɗa nan, ba gyaran larabci ne na maka kalla, sunan littafin ne na gyara maka. Ni ba wai ina maka gyaran larabci, littafin da ke na gidanmu ne, in na ga an bata masa suna ai sai in gyara, ko ban yi laifi ba. Raf'ul Malami amma rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyidil anami. Ko da kake so ka kawo cewa Shehu radiyallahu anhu yana so ya tabbatar da wanda ya sadal yana da hujja ko wanda ya kabar yana da hujja, ba shine mazmunin littafin ba. Wannan shi ke nuna kawai zuwa kuke ku diba littafi, ku duba bangon littafin, ku riƙe sunan littafin da sunan wanda ya wallafa, kawai sai ku je ku yi hukunci, kamar dai yanda ya bayyana a karatunka da ka daɗe kana mana a cikin fassarar Hamziya, ko littafin fassarar Hamziya. To wannan ma abin da kace mazmunin littafin ya taro, ba haka ya taro ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taro magana ne akan babu hadisi kwara ɗaya lak wanda ya ce a yi sadil, babu, babu. Ya yi tahaddi ya ce inda akwai a kawo, babu, ba a samu ba. Saboda haka ya yi littafin ne don ya ƙarfafi sallar qabdu a matsayin ita ce sunnar manzan Allah, kuma kafin zuwan Shehu Ibrahim iyayenku da kakanninku duk ita suke yi. Kai malaman naku ma manyan sun da kake cewa su ne uwayenku a halin sunna, yan bid'a ne dan ba sa riƙe hannu. Shehu Ibrahim shi ya zo yayi ta faɗa da su akan riƙe hannu, suna ce masa ba haka ba, yana cewa sai an riƙe hannu dan shi annabi yayi. Daga baya Shehu ya gyara muku hanya, yanzu kun fara dora hannu a ƙirji, ai kuma kuna zagin Shehu radiyallahu anhu. Haba malam, ai wannan sunna kawai da Shehu ya raya ta isa a gode masa dan ita. Allah ya saka da alkhairi. Shehu radiyallahu anhu yayi wa addini hidima, kuma ɗaya ne daga cikin almajiran Shehu Tijjani da kake cewa bai barwa musulunci komai ba. Ai ko Shehu Ibrahim bai barwa musulunci, ai ya bar masa komi, balle kuma sauran malamai. Sannan kai magana akan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, kace wai duk wannan shegantakar da ake yi da wannan fitsarar, a je a diba littattafan Sheikh Sharif, ai shi ba haka ya rubuta ba. Wato abin da nake so a karwa kalla, daman jiya ka kawo mana Munyatul Murid, a ciki koyarwa annabi ce tsantsa. Yanzu ka tabbatar mana a littafin Sheikh Ibrahim koyarwar annabi ce tsantsa, ka tabbatar a littafin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh koyarwa annabi ce tsantsa. Malam, to ya kake so? Ni har yanzu ban gane ma inda kake son zuwa ba, wallahi har yanzu ban gane ba. Duk malaminmu da ka ɗauko ka karanta koyarwar shi, sai a ji koyarwa annabi ce tsantsa a ciki. Ina ƙara gaya maka, dan wasu sun bauɗe da sunan suna ɗariƙar Tijjaniya, ka daina zagin ɗariƙa, tunda dai kaga koyarwar malamanta, ko shaida ake nema uku ta isa. Ko ka kawo Amuniyatul Murid jiya, ka kawo a littafin Shehu Ibrahim, ka ƙara maimaita kullum sai ka kawo baitocin Shehu wanda yake tashi baya riko da komai sai sunnan manzon Allah, baya karanta wani littafi sai Alqur'ani, baya da wanda yake koyi da shi. Walam aqafu ghayral Mustafa lastu taliyan siwa nahji lastu ta walam aqafu ghayral Mustafa Lastu taliyan suwa zikri kuful malamu mala'i. Duk ka kawo mana wannan hal dinu gairu zikri sunnati lati an Mustafa sahat fa tilka dawa. Yau kuma ka kawo mana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ka ce duk littattafan shi da rubuce-rubucen shi tsantsar koyewa suna ne, babu kowace irin shegantaka a ciki. To aka rauka Allah, ya kuma ake so? Ulaika aba'i faji'ini bi mislihim idza jama'ana ya jarirul mafakhiru. Wannan su ne uwayenmu a karawakallah. Kai kake kawo littafansu, kake nuna wa duniya jihadin da suke yi cikin kira ga Allah. Wannan ya ishe mu kowane irin hujja wallahi. Wannan shi yasa nake cewa ni kullun gode maka nake malam, kullun gode maka nake, saboda irin wannan abubuwan wallahi yan izala ba sa fundo su. Kullun sai dai a riƙa cewa a littafan yan ɗariƙa akwai mugun abu a littafan. To yau gashi Asadu Sunna yana ta karanto littafan ɗariƙa, banda kira zuwa ga sunna da kira zuwa gaban manzo Allah babu komai. Allah ya saka Asadus Sunnah, karatun nan naka ina jin daɗin shi, kar Allah gajiyar da kai. A wannan kenan. Sai magana ta biyar da kai, sai ka ɗauko maganan karamomi ka fara ƙaƙƙaryatawa, sai kuma ka tuno Shehu Ɗan Fodiyo yayi wata karama, sai ka ce to wai ta Shehu Ɗan Fodiyo shi in ya faɗa gaskiya ne. Malam, ko dai dan kana zuwa Sokoto ne kar ka ji kar ka taɓa Shehu Ɗan Fodiyo ka samu matsala da sarkin Sokoto. Aka rawa kalla, a ji tsoron Allah. Wallahi ba dan Allah kake kare Shehu Usmanu ba ma, wallahi dan albarkacin kana zuwa Sokoto wa'azi. Ka san ko duk mutumin da ya taɓa Shehu Usmanu ya je Sokoto ya tashi aiki wallahi, ko shi waye ko dan waye ya taɓa Shehu Usmanu kuma ya je Sokoto ya shiga uku. Saboda haka na san duka wannan kare-karen da kake Shehu Dan Fodiyo wannan ce aka rawa kallahu. Amma dai in banda haka, to in haka ne, in dan Allah kake kare Shehu Dan Fodiyo ya gaskata yayi karama Shehu Dan Fodiyo, sauran duk bas ina ka samo nasu shi kaɗai ne waliyi wanda ya cancanta yi karama, sauran duk ba su cancanta ba. Haba aka rawa kalla, a daina irin wannan wasa da hankalin mabiyan. Amma in ka ce za a ci gaba da wasa da hankalin mabiya, su mabiyan Allah Ubangiji ya haska musu basira su gano. In kai za ka ci gaba da yin haka haka haka, amma in banda haka aka rawa kallahu, maganan karama tabbas ana samun ƙarya. Bari in ba da wata kissa mahallinta ne. Akwai Shehu Ibrahim Jau, sakataren Shehu Ibrahim ne. Duk inda Shehu Ibrahim yake yawon shi na da'awa a kowace ƙasa a duniya suna tare da Shehu Ibrahim Jau. Akwai wasu mutane, gaskiya ne, anan ina tare da kai 100% waɗanda za su zo su yi ta shirga shege ƙarya da sunan karama. Akwai wani mutum wanda har littafi ya yi sukutum, ɗan Najeriya ne mutumin, ya yi littafi sukutum wai na karamomin Shehu, wanda a ciki in ka samu labari 100 a ciki 90 da wani abu ƙarya ce. Ka faɗa a nan ba dan kana izala ba, wallahi mu ma muna bayan ka in ka ƙaryata wannan karamomin, dan ƙarya ce. Shehu Ibrahim a cikin wannan littafin an rubuta wai wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya je China, wai za a yi wa'azi, duk ba sa jin cananci da Shehu Ibrahim da Barhama Jab, kuma za a yi wa'azi ga 'yan China, su kuma ba sa jin Larabci. Saboda haka kawai sai dafa kan Shehu Barhama Jab, sai ce masa, "Barhama Jab, kai ka gaya musu." Kawai sai Barhama Jab ya kama cananci fa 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 ya ta yi. A rubuta fa, mutanen mu suna yaɗawa, kuma ƙarya ce ba a yi ba. Shehu Barhama Jab da bakin shi yake faɗa a wata muhadarar shi ne a Italiya a cikin wasu 'yan uwa, sai yake cewa yana mamakin lamarin Najeriya. Sai ce saboda wani abu ya faru, ya ce an taɓa rawwajawa cewa wai sun je China da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya dafa kanshi ya ce cananci. Sai ce kuma alhali ba a yi ba. Ce lokacin da muka tafi za mu je China da Shehu Ibrahim da awa zuwa ga musulunci, sai ce Shehu Ibrahim sai da ya shirya tafiyar. Sai ce ni dai ina jin Faransanci, ina jin Larabci, ji Barhama Jau, kuma ina jin yaranmu na gida Wolof. Sai ce so da haka Shehu Ibrahim sai ya samu wani mutum wanda yana jin Larabci yana jin Cananci, sannan ya samu wani mutum wanda yana jin Faransanci yana jin Cananci. Ce saboda haka da muka je duka an yi amfani da wannan mutane. Ce Shehu Ibrahim bai tafi Cana ba sai da ya shirya waɗannan mutanen yanda za su taimake shi ya isar da saƙon shi zuwa ga waɗannan mutanen. Shehu Ibrahim ya ce to da aka rubuta wannan karamar aka riƙa yaɗawa a Najeriya, aka ce Shehu yayi. Sai ce mun zo Najeriya tare da halifan Shehu Ibrahim, ɗan shi wanda ya riga ya gabata, Allah ya ƙara masa kusanci, shine Shehu Abdullahi Yas. Ya ce mun zo Najeriya wani taro da Shehu Abdullahi Inyas. Sai ce wanda ya rubuta wancan littafin da karamomin nan a ciki yana zaune a wurin taron. Sai Shehu Abdullahi Inyas halifa ya ce Barhama Jau, shi Barhama Jau yake faɗa da bakin shi, ya ce sai Shehu Abdullahi ya ce min tashi ka faɗa wa 'yan Najeriya gaskiyar abin da ya faru da kai da Shehu Ibrahim a China, saboda suna yaɗa ƙarya suna cewa gashi gashi. So da haka Shehu Barhama Jau ya tashi a nan take yake cewa ana yaɗawa an ce gashi gashi abin da ya faru a China, sai ma ba gaskiya bane. Ni dai da ni aka je China kuma ni ne ake cewa an dafa kaina wai na yi cananci, to ƙarya ne ba ai ba, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. So da haka Sai ya faɗi gaskiya, ce abin da ya bashi mamaki a nan take shi wanda ya rubuta littafin sai an shi loudspeaker, sai ce Allahu akbar jama'a, Allahu akbar, kun ga wata karama ta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ɗin da yayi karama da ya nuna karama a China tare da Barhama Job, yanzu kuma ya sake nuna wata karama ya mantar da Barhama Job. Wai wannan abin da Barhama Job ya faɗa, wai karama Shehu ce ta mantar da shi. So da haka gaskiya muna tare da kai akan cewa ana ƙirƙirar ƙaryan karamomi ana liƙa wa Shehu Ibrahim, wallahi waɗanda da yawa ba su inganta ba. Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin diwani bai ɓoye ba, yana cewa ni fa ba damu da sai na nuna karama ce, dan ni a guri na waliyin da yake nuna karamomi ma kamar mace ce mai haila. Sai ce shi ya sanya ni wa kashfi fil asma'i wa dhikri lam ahid hayati iza ba'd rijali yahidu. Yace ni kashfi na karamata tana cikin sanin Allah tabaraka wa ta'ala da yawan zikiri. So da ni ba na yin haila lokacin da wasu waliyai suke haila. Nan gata malam, dan na san kun saba sayan littafi a kasuwa, ba kwa bin malamai su fassara muku. Dan kar ka kawo wata rana cikin diwani ka ce shehu ya ce baya haila, to an taɓa jin namiji na haila? A nan yana nufin karama. Waliyin da ya nuna karama kamar mace ce ta yi haila. Me yake nufi da wannan? Su a wurin su kamar ka san mace in tana haila ba ta san a gani ko? Sai ce to shi a gurin shi ko da Allah zai bayyana wata karama a wurin shi da baya roƙon Allah ya nuna masa wata karama. Shi ko da wani abu na mai kama da karama zai bayyana a wurin shi, ce zai riƙa jin kunya kamar mace ce in ta fito jini ya yanke mata na haila cikin mutane za ta ji kunya. Shehu Ibrahim ya ce ni ina roƙon in dai ma ni waliyin ne Allah ya bana ba waliyai karama, sai ce to karama ɗaya nake roƙon Allah, ɗaya tak. In Allah ya bani wannan karama ta isa, banda ita bana buƙatar komai. Aka ce wacce ce? Shehu Ibrahim sai ce wal taj'alan hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ka sa karama ta ta zama guda ɗaya, shine a zamani na masu haddace Qur'ani su yawaita. Allah ka sanya haddan Qur'ani a zamani na zama shine karama ta kawai. Wannan ita ce karama guda ɗaya da Shehu Ibrahim ya roka. Ban ce maka ba bai yi karamomi ba. Labudda waliyi Allah tabaraka ta'ala yakan karfafe shi da karama a bisa ka'idar ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra. To wannan bushra ɗin nan ita ce karama. So amma ka sani waliyi baya tahaddi da karama. Ku zo ku taru, me kuke so in nuna muku? Waliyi baya yi. Yana cikin tafiyan shi, yana cikin sayri shi, sai Allah bayyana wani abu na karama a tare da shi. To shi ce ko Allah ya bayyana wani abu na karama ni tare da ni ma kunya nake ji. Shi ya sanya lokacin da ya zo a Ghana, ina ganin a Ghana ne ko jama'a sun taru, ko a Kano ne jama'a sun taru a kan shi, abun mamaki. Sai ke cewa wa aina barhamu wa ma barhamu hatta fanau fi hubbihi wa hamu wallahi laula annani fanaitu fi shaykh ahmada haya abitu. Wani wuri a gurin yake cewa sirtu aqulu aina za shaykh allazi ta'anu lahu raqabatu kulli jihbizi, raqabatu kulli jihbizi. Yace haka nake faɗa. Saboda haka shi Shehu radiyallahu ya ga wani abu irin wannan kunya ma yake ji. Saboda haka muna tare da kai cikin kore karamomin ƙarya, amma ina so duk Allah in kuma wanda ta tabbata an yi ce, wallahi kar a kuma kore wannan baiwa ce Allah yana ba da ta, tunda ka tabbatar wa Dan Fodiyo saboda kana da alaka da mutanen Sokoto da sarkin Sokoto, ba ma kar ka kuma kore wa sauran, su ma sauran ka bar su. A ta shi Dan Fodiyo ka tabbatar ka ce billahi allazi in ya ce maka yayi karama ka yarda, billahi allazi in ya ce ma ya ga annabi ka yarda, amma ba inda ya ce za mu zo tafa da kai zan kama littafin Walan Ma Balagtu shi Usman. Mu ci gaba, ai ba mu ida ba, zan zo maka da Walan Ma Balagtu, ko kuma in gaya maka sunan shi ka je ka nema ka ji me aka ce a ciki, me shi Shehu Dan Fodiyo ya ce, sai mu ga dan Allah gobe ka zo kai mai raddi shi ma Shehu Dan Fodiyo. Akwai mashahid abubuwa da yawa cikin Walan Ma Balagtu, in baka da shi ka nema aro gata malam. In ya so in ka karanta Walan Ma Balagtu ka ji abubuwan da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa, sai ka zo kai masa raddi. Mu ga yadda zaka kare da mutanen Sokoto da mai alhurma sarkin Sokoto, zaka sha mamaki. So wannan ba zan tsawaita akan wannan maganar ba, zan koma akan mai littafin ka Malam Taqiyuddin Hilali, ko da yake wasu mutanen Magarib ɗan ƙasar shi suna ce masa Shaqiyuddin Hilali, wasu Shaqiyuddin Hilali suke ce masa, amma ni tunda sunan shi Taqiyuddin zan ci gaba da ambata shi Taqiyuddin. Shaqiyuddin wannan ba ta dame ni ba, da in ce mai Taqiyu da in ce mai Shaqiyu, in Allah ya kaddara Shaqiyu ne a Shaqiyun shi zai tafi, ko na ce mai Shaqiyu ko Allah ya kaddara Taqiyu ne a Taqiyun shi zai tafi. Ni ba na hukunci ba, ni ba kaman kai ba ne in riƙa tara mutane ina nuna ga na daidai ga na kuskure. A'a, dukkan mu mu yi ta kanmu, wanda ya wuce ya wuce da shi da aikin shi, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. So mu mu kalli kanmu, mu damu da kanmu, kar mu damu. Alaikum wa anfusukum ko la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Kowa ya ta kanshi, duk duniya in ta haɗu ta lalace kai in ka shiryu baka da matsala.
A cikin karatun da ka mana yau na Malam Taqiyuddin Hilali a cikin Alhadiyatul Hadiya, abun mamaki, abun dariya, wai ya ce yana sallah sai ga wani girgije. A wannan girgijen sai ya ga wani ya sabko ya zo ya same shi, sun yi sallah, sun yi menene. Aka raka labari ka je in ga maka waye Taqiyul Hilali. To kaga wannan da'awi ɗin nan nashi, da'awar karama, da'awar ya ga kaza, da'awar ya ga kaza. Malamin shi Shehu Ahmad al-Iyashi suka yi wata ran har sai da ya ja masa kunne. Ga littafin, bari ka ji baitocin da ya faɗa akan shi, saboda yanda yake ta wannan shegantakar, kawai sai rugo da gudu ce ni fa na ga kaza, sai rugo da gudu ce ni fa na ga kaza. Shehu Ahmad al-Iyashi suka rage yake cewa awalam aku nahiyan laka fiha an da'awin tumma ilal fusaki. Yace Taqiyuddin al-Hilali a baitin farko na ce wa laqad kuntu fi tariqi ulaqi minka mal yawma anta sirta tulaqi. Yace na daɗe ina haɗuwa da abubuwan da nake jiya maka tsoro a cikin lamarin dariƙa. Dan me? Awalam aku nahiyan laka fiha an da'awin tumma ilal fusaki, ban sha kiranka ba in ja ma kunne in hana ka da irin da'awa ta ƙarya, da'awar na ga kaza, da'awar abu kaza ya faru, da'awar na yi mafarkin kaza, saboda wannan baya cikin ɗariƙan mu, baya cikin ɗariƙan mu, na sha hana ka da wannan. Awalam aku nahiyan laka fiha an da'awin tumma il fusaki, wanda irin wannan da'awi kazi ba din fasikan mutane suke yi ba mutanen kirki ba. Wannan shine halin Taqiyuddin. Sannan abin da zai gaskata maka wannan, da ya yi mafarkin, da ya ga abin da ya ce din ya gani, ai da kanka ko in ce da kanshi ya rubuta a littafin, ka karanta mana mun ji. Sai ya burka da gudu ya je ya samu wani shehun ɗariƙa, da bakin shi ce shehun ɗariƙan nan salihi ne. Kaga shi ma maƙiyi ne, kamar yadda kai ma kake gaya mana Shehu Sheikh Sharif Ibrahim Sale mutumin kirki ne, waliyi mai bin sunna. Shehu Ibrahim ya tabbatar ba wanda yake bi sai Annabi Muhammadu sai Alqur'ani. To shi ma gashi ya faɗi wani shehun ɗariƙar Tijjaniya ya ce mutumin kirki ne salihi ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Da ya burka da gudu ya je ya same shi, ni fa ina sallah sai na ga wani mutum girgije ya sauko ya zo kusa da ni, wani mutum ya sauko ya zo mun yi sallah tare kaza kaza. Ka san me yasa ya je? Shi ma so yake yi da ya gama labari shehin na ce kai ai annabi ka gani. Shehin da ke ba harka wannan abun ba kayan ɗariƙa ba ne, sai ta shaidani ka gani. Ai da mala'ika, shi abin da ya so a ce mai mala'ika ne, sai ce a shaidani ka gani, sai da mala'ika ka gani ba za ka ji tsoro ba. Shi mala'ika ba a ganin shi a ji tsoro ba, tun da ka gani shi kana sallah ka tsorata har kai kubce daga surorin da kake karantawa, to shaidani ka gani. Ka ji shi yana da awon wannan gane-ganen da ke ba kayan ɗariƙa ba ne. Da ya je ya samu ɗan ɗariƙan me suka ce mai? Suka ce shaidan ka gani, wannan ba kayan su ba ne ba. So Taqiyuddin Hilali wannan shegantaka ita yayi ta yi kafin ya ida lalacewa, daman daga wannan ya fara. So da haka malamin shi Shehu ya shi suka rije ke cewa fa atarakal lazi taraka min alwahmi allazi fihi lam yakul laka waqi. Yace ƙarshe dai sai gashi ka bijirar wa kanka abin nan da muke jiya maka tsoro, yanzu ga halin da ka tsinci kanka ko. So wannan shine gaskiyar lamari akramakallahu. Taqiyul Hilali wannan ƙaryace ƙaryacen shi yayi tayi, ya ce ya ga kaza, ya ce ya ga kaza. In ya zo ya samu malaman ɗariƙa sai a'a, a ɗariƙa wannan da'awa ce irin ta fasikai, abin da ake so ka yi abinka dan Allah, ka fuskanci Allah kawai. Kar ka damu da cewa sai ka yi wata karama, kar ka damu da cewa sai ka ga wani abu, a'a. To kaji wannan dai da bakin shi ya faɗa yayi gane-gane. Kuma daga ƙarshe abin da ya burge ni cikin lamarin shine wai sai yake cewa a wani lokaci har wayo yana cikin ɗariƙar Tijjaniya ya yi mafarkin Annabi alaihi salatu wassalam, ya gan shi a wata irin sufa dai kaza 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 ya sufanta. Ya ce sai ya roƙi Annabi, yana da gaskiya abin da ya roƙi Annabi, wai Annabi ya mai addu'a cikawa da imani. Sai ta yi wannan sai dai Allah, ni ba a hannu nake ba, Allah ne zai yi. Ya ce bayan shekara 20 bayan ya fita daga ɗariƙa sai ya sake mafarkin Annabi, sai ya gan shi da kyakkyawar sufa kaza kaza kaza. A nan kuma sai ya sake cewa Annabi, ya Rasulullah, ina so ka mun addu'a in cika da imani. Sai Annabi ya ce a ba zan ma addu'an ba, amma kai kai ina cewa amin. Sai ya riƙa addu'a, Annabi yana cewa amin akan addu'a shi. Wai ya ce sai ya fassara wannan mafarkin, wai a can baya abin da ya sa Annabi bai mai addu'a cika da imani ba dan yana mushriki, yanzu kuma ya zama Ahlus sunna, shi yasa Annabi ya yi amin akan addu'a shi. Abin da nake so, kun daɗe kuna cewa wai yan ɗariƙa suna gina hukunci da mafarki. To shi Taqiyuddin Hilali da aya da hadisi ya gina wannan hukuncin?
Na cewa ɗariƙa ba kyau amma izala da kyau. Lokacin yana ɗariƙa, da aya da hadisi ya gane ɗariƙa ba kyau, a'a, da yayi mafarkin annabi ya ki mai addu'a. Lokacin da ya koma izala, da aya da hadisi ya kara koma shi izala, a'a, da mafarkin ya ga annabi ya mai addu'a. Da me kenan ƙarshe da me ya gina hukuncin shi duka na gane ɗariƙa shirka ce, izala ba shirka ba ce, da mafarki. Kuma ina ƙalubalantar ka ka koma baya tun da ka fara karanta wannan littafin na Taqiyuddin Hilali zuwa yau, aya nawa ka kawo, hadisi nawa ka kawo? Ba aya ba ko ɗaya, ba hadisi har yanzu. Har yanzu abin da kake yi ba aya. Shi bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba, kuma yana kira zuwa ga kitabu sunna, amma ya buge da fira. Ƙarshe ya zo ya hukuntar da mafarki, abin da kuke ta zagi, mafarkin ma kuma na annabi, abin da kuke korewa. Amma da ke abin son zuciya ne, a da kana ta kokkorewa, yanzu kuma da Taqiyuddin Hilali ya ce ya yi mafarki har ya hukuntar da gane ɗariƙa shirka ce da wannan mafarkin, ya kuma hukuntar da cewa izalar ku ita ce daidai da wannan mafarkin, yanzu kuma kana cewa ai kai mafarkin da annabi daidai ne, abinda baka yadda ba a ce an ga annabi kuru-kuru. Ni abinda nake so malam, ba yanzu na fara kiran nan ba, dan Allah dan annabi, in ma baka kira ni ba, baka yarda muka yi waya ba, aka tattauna wannan matsalar, aka yi rikodin, aka watsa wa duniya, kawai ka ware wani lokaci cikin mintocinka 30 30 da kake, ka ware wani wuni kawai kai magana, ka kawo inda annabi ya ce ƙarya ne ba a ganin shi a farke. Kar ka kawo mana misalai, kar ka kawo mana misalai, kar ka kawo mana aunawa da hankali, dan addini ba aunawa da hankali bane, ba misali ba. Kar ka kawo mana kila wa kala, wane ya ce, wane ya ce. Ka kawo mana daga aya da hadisi, ka gaya wa duniya hujjojinka na cewa ba a ganin annabi kuru-kuru. Annabi ya ce ƙarya ne ba a ganin shi, ko Allah ya ce ƙarya ne ba a ganin shi bayan wafati. Wannan muke nema. Ka gani kuma na samu ƙofar da zan samu wannan 'yan hujjojin naka, in samu 'yan ɗan makami na duk in rabke su tattas, sai na ga bayan su, dan ba aya ba hadisi bace. Duk abin da zaka kawo cewa ba a ganin annabi, billahi lazi sai na ga bayan shi, dan ba aya da hadisi bace. Ina so kullun sai dai ka shafa abin nan da kake cewa wai muna dan dudduke, kai ma da ka zo magana sai dai ka dan dudduke sai ka wuce, ka ce wai billahi lazi duk wanda ya faɗa ƙarya yake. A'a, duk wanda ya faɗa ƙarya yake, Allah ya ƙaryata shi ko annabi ya ƙaryata shi ko Asadus Sunna? Dan Asadus Sunna ya ƙaryata wannan, ai ba wannan laysa bi shay'in. Ai Asadus Sunna ya ƙaryata wannan laysa bi shay'in. Allah ne ya ƙaryata cewa ba a ganin annabi ko annabi. Shi nike so ka kawo duniya ka nuna mata, ni ko in samu billahi lazi hujjojin naka in baje su tas da Qur'ani da hadisi. Zaka gane waye kitabu was sunna. Dan na san duk mutumin da yace zai soke ganin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kazatan, zai soke shi ne da kila wakala, ba aya ko ɗaya, ba hadisi ko ɗaya. Ni kuma da zan tabbatar da cewa ana ganin annabi alaihi salatu wasalam da ido ya kazatan, zan tabbatar da shi da Qur'ani da hadisi. Ina jira kawai kar ka zo wannan matsalar ka duke ka wuce, so nake ka buɗe ta a fili yanda ni kuma dan yanzu kai nike bi bashi. Ni na ce ana gani, an tambaye ni mai hujja, na ce annabi ya ce marra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati. Ko dan abajadiyyar addini ya san ya kaza. To tunda na kawo, yanzu kai nike bi bashi, ka ce a'a, annabi ne ya ce ba a gani na in na mutu, ko Allah ce ba a ganin annabi in ya mutu. Maganar ma annabi ya mutu ni ban ma yadda ba, ban yadda ba ma annabi ya mutu. Kuma kai ma in ka kuskura ka ƙara cewa annabi ya mutu, kawa Allah laifi. Dan alqur'ani ba wai annabi ba alaihi salatu wasalam, wanda ma ya rabu da annabi ya daraja shine shahidi. Allah ce karka ƙara cewa sun mutu, karku ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya. A wani wuri ce inda rabbihim yurzaqun, wani wuri ce bal ahya walakin la tash'urun. Da yace kar ku ce sun mutu, sai aka jira Allah, to ya kake so mu ce? Yace ku ce a raye suke, wanda suka raka annabi, suka rabe da annabi, suka zama wani abu. Kuma yanzu kai zaka zo ka ce mana annabi ya mutu, naka zamu ɗauka ko na Allah? To zancen ka ce mana annabi ya mutu ƙarya ce da nassin alqur'ani. Ɗaya kenan. Annabi ya tabbatar marra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati da nassin hadisi. Ina bin ka bashi, dan Allah wannan matsalar na gaji da a rika duddukewa ana wucewa akan ta. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ina so a buɗe ta, ina so a buɗe ta dan in samu damar bi ta kanka, in yi ka tafila, in baje ka tas, in yaso sai a gane ahlus sunna. Allah ya sauke. Sai kuma ina so in ƙara gyara maka abin da yake nuna cewa ma kwata-kwata wannan matsalar baka shirya mata ma, dan kullum in zaka kawo hadisin da muke kawowa sai ka rika cewa annabi ya ce man yarani fil mana, ba man yarani bane, ka gyara hadisin. Wato ban maka gyara a yau ba sai da naji ka maimaita shi alquran ya fi so bakwai.
Dan ka faɗi wannan hadisin a halka daban-daban, ina tuna a halka kusan uku ko fiye da haka, kuma kowace halka kana maimaita shi fiye da sau ɗaya, sai ka ce manya rani. So ɗaya na taɓa jin ka karanta shi daidai, marra'ani fil manami, amma kullum sai ka ce manya rani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Ba haka yake ba. Alaman baka shirya ma matsalar ba ma, baka karanta ta ba, ka hukuntar da hankalinka ne kawai kake so wai zaka yi karatu akan ta. Gyara hadisin, yau ma da banna ka karanta shi, kwanukan baya ma duk da banna kake karanta shi. Ba manya rani ba ne, ba inda ya zo manya rani, ko ba ma zai fasarta ba a manya rani. Marra'ani, marra'ani, ba manya rani ba. Duk da ka ce baka so a riƙa maka gyara a larabci, to amma kuma wannan ba gyaran larabci na maka ba, gyaran hadisin ne, dan hadisin bai zo a manya rani ba, marra'ani ya zo. So da ka bi baya, in ka ji na ma ƙarya ba ce kai manya rani ba, ka gaya duniya daga yau ka a ƙara ɗaukar zance na ni makarici ne. Da fatan ka fahimce ni. So wannan ina ga Allah kawo ranar da za mu tattauna wannan, a daina duddukiya malam, a daina zuwa ana cewa duk wanda ya ce ƙarya ne. Ƙaryata ka ba hujja ba ce addini. Ka kawo mana aya da hadisi sun ƙaryata, in ya so sai mu duba mu gani. Amma wakila wa ƙala, balle kuma kai ko malaman sama da kai suka zo za su shafe mana ayan, za su shafe mana hadisin, sai mu yi ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu in yana magana ya ci karo da wata fatawa ta wani malami wanda ya saba ko ya ɗauki janibin da ba shine sawab ba, da ke an koya musu ladabi su Shehu radiyallahu anhu, kuma abin da suka dora mu akai baya cewa ƙarya, malamai sun yi ƙarya ko kaza, sai ce huna zalla qadamul fula, zalla qadam fulani. Idan yana cikin tafsiri ne ce huna zalla qadamul mufassir, a nan dai an samu kafar malamin ta dan zame, haka yake cewa da ladabi da komai, eh, kafar malamin ta dan zame. To ko malami ne kake so ka kawo mana wata maganar shi cewa ba a ganin annabi karara, sai mu ce to kafar malam ta zame. Amma in kai ne muna iya dan karawa gaba, ba za mu tsayawa a cewa ka zame ba, sai mu ce kai kuskure, amma dai ba za mu karyata ba haka nan ma. So wannan a gurguje kenan. Allah kawo ranar da zaka yarda mu tattauna wannan matsalar. Sai ka kawo hadisin addu'ar yaman azhar al-jamila wa satar al-qabiha. A nan ina so in ma wani gyara, tunda a kasuwa kake siyo littattafai kana karantawa. Dan wata ran ka iya siyo ma littafin da ba nan dariƙa ba, kawai da kaga wata falala sai ka sayi dariƙa ne ka riƙa dubawa. Sannan duk abin da kaga an rubuta a qala fil jawahir, ka dan riƙa bi sosai dai kafin ka tabbatar Jawahirul Ma'ani yake nufi ko al jawahirul khams. Da akwai littafi shi ma al jawahirul khams na asararai ne. Dan kar ka ɗaukar ka riƙa hadawa, tunda a kasuwa kake siyo littafin kana karantawa, ba wurin malamai ka samo shi ba. So da ka gama karantawa sai ka ce wai wannan addu'ar sun ce an samo ta a hadisi sahihi. Sai ka ce to tunda muna da malaman hadisi sai a yi mana ƙoƙari a huddo mana isnadin ta ina aka samu. Wallahi gani ni ba malamin hadisi ba, amma zan ga maka, zan kawo maka gurin ta hadisi. Ka je ka samu. Wato yana mamaki mutumin da yake da zuwa ga kitabu sunna, amma littafan sunna ma duk bai karanta ba. Wallahi abin haushi ma kawai ana taɓata mutane lokaci. Ai ku bari sai kun karance littafan sunna sannan sai ku zo ku ce kuna kira zuwa ga sunna. Wannan maganar hadisin ya man azhar jamila yana cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim, yana cikin Mustadrak. Sannan kuma al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin littafin shi al-Asma wa Sifat. Bari in karanto ma isnadin Hakim nan abin da yake cewa: haddathana al-Hakim Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi al-Hafiz imla'an ghurrata safarin sanata 97 wa 300. Anba'ana Abu al-Abbas Muhammad ibn Ahmad al-Mahbubi bi Marwa sana ma'ana haddathana Isma'il ibn Ishaq al-Qadi wa haddathana Muhammad ibn Salih ibn Hani haddathana Al-Fadl bin Muhammad ash-Sha'rani qalu thana Isma'il ibn Uwais thana Ahmad bin Dawud as-San'ani akhbarani Aflahu ibn Kathir thana ibn Jurayj an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala nazala Jibril عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم في أحسن صورة لم ينزل في مثلها قط، ضاحكا مستبشرا، فقال: السلام عليك يا محمد. قال: وعليك السلام يا جبريل. قال: إن الله بعثني إليك بهدية. قال: وما تلك يا جبريل؟ فقال جبريل: قل. Sai karanta addu'ar ya man azhar jamila wa sitar al-qabiha wa lam yu'akhiz bi jarirati wa lam yahtiki sitar, zuwa ƙarshen hadisin, zuwa ƙarshen addu'ar. Yace da ya gama, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: fama sawabu hadhihi al-kalimat? In ji annabi tambayi Jibrilu. Thumma zakara baqi al-hadith ba'da ad-du'a bi tulihi. Kaje ka duba Mustadrak na Hakim a cikin Kitabud Du'a wa Tasbih. A cikin Baihaqi, hadisi na 90 a cikin kitabul asma'i wa sifat na al-Imam al-Baihaqi, Shi har sai da ya ƙara wani abu ma bayan wannan. Shi ga nashi isnadin: akhbarana Abu Nasr bin Qatada qala quri'a ala Abil Fadl Ahmad ibn Muhammad al-Salami al-Harawi haddathakum Muhammad bin Abdurrahman As-Sami haddathana Khalid bin al-Hayyaj an abihi Al-Layth bin Abi Sulaimin an Mujahid an Ibn Abbas. Shi daga Ibn Abbas ya samu nashi, shi Hakim ya samu shi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, shi kuma Al-Baihaqi ya samo shi daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, yace inna Allah ta'ala arsalani bi hadiyatin, inna Allah ta'ala arsalani ilayka bi hadiyatin. Wato Jibril ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi a can cewa nazala Jibril alaihi salam ila nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahsani suratin lam yanzil fi misliha qattu dahikan mustabshiran faqala assalamu alayka ya Muhammad, qala wa alayka assalam ya Jibril, qala inna Allah ba'athani ilayka bi hadiyatin. A riwayar Hakim. A riwayar Baihaqi sai ya ƙara da cewa inna Allah ta'ala arsalani ilayka bi hadiyatin lam yu'tiha ahadan qablaka wa inna Allah akramaka. Qala fa ma hiya ya Jibril? Qala kalimatun min kunuz arshihi. Qala qul ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha, zuwa ƙarshe. Sai cewa Baihaqi ce wa qarrawainahu min hadith Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Yace mu ma har wayo mun same shi ta hanyar a isnadin mu zuwa ga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. So da haka malam ka ce a kawo maka hadisin, sai aka jin gaya maka Allah, wallahi kar ka ƙara kokonto, duk ran da ka ji wani daga malaman mu ya faɗi magana ya ce akwai ta hadisi, wallahi akwai ta, dan suna da amana ta ilimi, suna da amana ta ilimi. Za mu wato inda kuka samu wannan shubuhar, wannan dan malamin naku Taqiyuddin Hilali a da ya riƙa kakkawo wasu abubuwa, ya kawo hadisi sai ce ai Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya yi wa hadisi kaza fasara da Alil Harazi ya tambaye shi, amma ma kwata kwata hadisin ma maudu'i ne. Wani za mu biyo ta kan Taqiyuddin Hilalin. Ai har yanzu baka ba mu ƙofa mu rarrabke shi ba, tunda har yanzu in ka zo ba bari shi kake a karanta littafin nashi ba, sai dai kawai ka kwakwaso karatuttuka ka cinye lokacin. Ni so nike yi ka ba mu dama ka karanto mana Hilalin, mu nuna wa duniya abu guda uku akan Hilali. Hilali ɗin na farko, ban faɗi wannan ba, ina jira sai lokaci yayi, amma ta kusa cewa dole sai na faɗa. Hilali ɗin nan na farko ba malamin addini bane, malamin luga ne, maye ne a lugar Larabci, wannan kowa ya sani. Sannan hatsabibi ne a Faransanci, sannan gwani ne a yaren Jamus, don har aiki yayi da wani gidan jarida na Jamus. Lallai mutafannini ne, ko in ce yana da zalaƙar harshe, ya san luga, amma ba malamin addini bane. Kaji na ɗaya. Na biyu, da ya je Saudiya suka fahimci yana da wata baiwa, suka matse shi. In ya so da ya koma aƙida su ta wahabiyanci, sai suke so su yi amfani da shi su ɓaci ɗariƙa. To ɗariƙan nan ɗariƙan malamai ce, so da haka labudda ya zamana sai malami ne zai iya ɓata malami, ba wanda ya san Larabci kawai ba, da nasi ake sani. So da haka sai aka yi rufa-rufa, sai wata jami'a a Saudiya sai ta bashi doctora, amma honorary doctor ne, ba karanta shi ba, honorary doctor ne aka bashi, aka karrama shi da me? Da award na doctor. Dan mi? Dan a samu wata zari'a da za a fake da ita a riƙa cewa ai Doctor Taqiyuddin Hilali ne yace kaza. Doctor nan ba na ilimin addini bane, honorary doctor ne, ba karatun addini ba, karatun luga yayi. So da haka tunda ba karatun addini yayi ba, muna sane za mu yi ta nuna wa duniya jahilcin shadidi. Saboda haka na farko muna so lokaci yayi ka ba mu dama ka karanta littafin shi, mu fito mu nuna duniya cewa na farko jahili ne a addini, baya da ilimin addini, baya da ilimin addini. Kuma ya ishe ka tun da ya fara littafin nan har yanzu a matsayin shi na da'iya wanda ya gano wata banna da wasu ke bannar da ta kai matsayin shirka, amma bai kawo ya kare ta da aya da hadisi ba, har yanzu da fere yake kare ta. Ya fi iya Larabci, har ma da ya sa ka a wata kwana wani Larabcin ma da ya sai kai can wajen wani falo a wata nahiya ta wani falo, saboda wani ne zai wahalar da kai. Wallahi ina ƙara so ka ƙara bincika dai ka sake ƙwarewa, dan zai bayar da kai. Maye ne a Larabci, na san haka. Na biyu, zan nuna wa duniya cewa ba da amana. Dalili, duk mutumin da zai ɗauko magana ka sai ya dassi ko ya tadlisi dan ya cimma manufar shi, wannan mutum baya da amana. Kuma irin su ne da a ce sun yi zamani a zamanin da ake amsa hadisai, ba za a sha hadisan su ba.
Ba za a shi hadisin shi ba. In dai kana da wata manufa za ka riƙa yin tadlisi ko kana yin dassi, to za mu cicciro guraren da yake yin dassi. Ya ɗauko maganar Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, sai ya ƙara wani abu da babu, ko kuma ya goge wani abu da yake fitar da karatun zalla, sai ya zamana yana yin irin mutumin da in ya so ya hana ka sallah sai kama ayar Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala na cewa ya lazina amanu la taqrabu salata, sai ya shiru. Ko babu ayar la taqrabu salata, ko babu ita? Amma in ba dan da munaficin da yake so ya kulle a ciki ba, da sai ya ƙara shi cewa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, sai ya tsaya maka ai Qur'ani ma ce la taqrabu salata. Sannan sai ya ƙara jawo maka aya ta ce fawailul lil musallina, kai bari ma ka ji da Allah ya ce kar ayi sallan, ya ma ce in ka kuskura kai sallan sai ma ya maka azaba, sai ya tsaya iya nan, la taqrabu salata fawailul lil musallina. To irin mutumin duk da zai iya wa karatu haka dan wata buƙata, shi wani mutum bai da amana. To za mu kawo inda yake irin waɗannan abubuwa jahil ma'ani, sai ya ɗauko la taqrabu salata, sai ya ki cika sawa antum sukara hatta ta'lamu ma yaqulun, sai ya ɗauko qul ya a nan fawailul lil musallin, sai ya ki kawo allazina wa salatihim sahun, allazina rauna yamna'un al-ma'un. So irin wannan duka za mu bayyana wa duniya wannan rishin amanan da rishin ilimin nan na Taqiyuddin Hilali, kamar yadda kai ma yanzu ka nuna wa duniya cewa Mustadrak na Hakim ma baka karanta ba, kana hadisi a cikin shi, kuma wallahi a kusa ma yake fa, a Mustadrak na Hakim a kusa ma yake hadisin, wallahi dan kusa sosai, amma kana cewa malaman hadisi su kawo. Ni ba malaman hadisi ba ne. To wai yanzu ni ma na dan haka na dan birkita ka, to kuma ranar da Allah ya sanya ka haiwa malaman kuma yaya ƙarshen ka zai zama malam? Nasiha ta dan uwa zuwa ga dan uwa, do Allah a daina irin wannan abu, a yi haƙuri kawai a karantar da mutane sunna, a daina propaganda, a daina wasa da hankalin mutane. Kamar yadda kake cewa fa lokaci ya wuce da za a yi wasa da hankalin mutane, lallai ya wuce, wallahi ya wuce. Kuma wannan kalmar tana dawowa kanka ne dan, amma kai ma na san ka gane cikin kwanakin nan 10 challenge ɗin da kake fuskanta daga mutanenka, wallahi ya isa kasancewa lokaci ya canza. Me yasa? Da an bar muku fage kuna ta abin da kuke so, ku sheke ayar ku yanda kuke so, ku kawo sharrin ku yanda ku ga dama ku wa sharri, in kun ga dama ku kai mutum wuta, in kun ga dama ku kai mutum aljanna. Ni yanzu har addu'a kamun ka ce Allah ya mun albarka, Allah sa in kare lafiya, wai dan ka yarda da ni, dan na maka waya mun yi magana mai daɗi. Wato cikin addu'an ka ya nuna da kana ba da aljanna ni ina cikin aljanna, amma yan wani yan dariƙa duk zaka banka su a wuta saboda su ba su yi waya da kai ba, ka ji daɗin murya wajen su. Haba da Allah, wannan to ban san ran da Allah ya ayyana ka ba a matsayin wakilin shi mai rabe yan wuta da aljanna, ko kai ne na kata salihu ne ban sani ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya iya mana, Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu, Allah ya ci gaba da bayyana al'ummar musulmi gaskiya. Kuma masu da'awa zuwa ga sunna, yana ƙara kiran, lokaci yana nema ya ƙure muku. Ana kira ne zuwa ga sunna da kitabu sunna, ba da fira da yi ma wasu sharri ba. Kuma kar ka taɓa tunanin cewa ba za ka kare addini sai kawo wasu sharri ba. A'a, wannan kuskure ne. Babu inda addini ya ce sai an yi ma wasu sharri sannan a kare addini, babu, babu, babu. Hasali ma addini kullum yana hana mutane su zalunci bari'i. So waɗannan malaman kullum kana karanto littattafansu, kana nuna wa duniya irin salahasu da nagartarsu, amma kuma kana cewa sun ɗora mutane akan mugu abu. Ka ce asalin abin da yasa ka asasa karatun nan wai saboda yan ɗariƙa, wai ana samun zagin annabi a can da can, to kana so ka fuddo inda aka koya ma mutanen nan zagin annabi, amma har yau sai dai ka fuddo inda ake cewa mu ba mu da jagora sai annabi, ba mu da wanda muke bi sai annabi. Sai ka fuddo cewa kai ba a bautawa Allah ma da kiɗa, duk daga littafin mu kake fuddowa. Sai ka fuddo cewa duk wata shegantaka ba za ta rafu zawiya irin ta Sharif Ibrahim Sale ba. To yanzu kai da kace kana so ka fuddo inda aka koya zagin annabi, kuma kai ne zaka buge kana kawo inda suke cewa su ba su da abun koyi sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ganin tun daga nan fa a igiyar ta fara kuce maka, bakin zaren ya fara haɗewa, sai ma mun ci gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.